سيئات من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 3 daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Allah ya ce mun ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi. Wannan littafi shine At-Taura. Wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Allah ya ce muka sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Allah tattakhidhu min duni wakila. Allah ya ce kar ku yadda ku riki wani abin dogaro koma bayana. Mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi dogaro ga Allah. Babu wani abin da bawa zai dogara da shi, dogaron ya zama dogaro ne in ba Allah ba. Duk wanda ya jahilci haka a rayuwa, to ya shiga wahalar da bai san ta ba a duniya, ya shiga wahalar da bai san ta ba a lahira. Abin dogaro shine Allah. Babu wani abin dogaro in ba Allah ba. Duk wadda kake ganin zai iya zama abin dogaro a gunka, to shi ma bai dogara da kansa ba. Wakafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama shi ne abin dogaro. A Suratu Zumar, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Alaysa Allahu bikafin abda.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Sake ainihin. Alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
ومن يهد
ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذو انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Allahu akbar.
قل
Da Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba? Wa yukhawwifunaka billadhina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da wani abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba ne, abin ba abin tsoro ba ne.
Wa yukawwifunaka billadhina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da abin da yake koma bayan Allah, abin da ba Allah ba ne. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishi bawa ba? Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa man yahdillahu fama lahu min mudil. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda ya isa ya batar da shi. Alaysa Allahu bi azizin zuntiqam. Yanzu Allah ashe ba shine mai azabar ɗaukar fansa ba? Wala in sa'altahum, Allah ya ce inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah. Allah ya ce za su ce maka Allah ne. Qul, Allah ya ce to ka tambaye su, afara'aytum ma tad'una min dunillahi, ku bani labari dukkan waɗannan ababa da kuke kira, kuke bautansu, kuke roƙon su koma bayan Allah. Allah ya ce ku ban labari, in aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, wata matsala, tangarda a rayuwa, hal hunna kashifatu durri, shin za su iya yaye abin da Allah ya saukar mini na matsala? Suka ce a'a. Aw aradani bi rahmatin, to in Allah ya nufe ni da rahama, walwala, jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe rahamar kar ta zo gare ni? Suka ce a'a. Qul hasbiyallahu, Allah ya ce to ka ce Allah ya ishe ni. Qul hasbiyallah alaihi tawakkaltu alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Duk wani mai dogaro ya dogara ga Allah. Duk abin da bawa zai dogara da shi in ba Allah ba ne, to ya dogara da abin da baya dorewa. Allah a Qur'ani ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Allah. Shi yasa uwa za ta iya ta haifi ɗanta ba ta ga ɗan ba ta mutu. Uba zai iya mutuwa jaririnsa yana ciki bai taɓa ganin ɗan ba, amma ba zai hana ɗan ya zama alhaji ba, ya yi gida, ya yi mota, ya yi arziki. Saboda mai ba da waɗannan abubuwan duka dama Allah ne. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 4. Allah ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zurriyar waɗanda aka ɗauka a jirgin ruwa aka tseratas da su tare da annabi Nuhu, ku yi godiya ma Allah bisa wannan ni'ima da Allah ya muku. Innahu kana abdan shakura, annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ma Allah. To ku yi koyi da kakanku wajen godiya ma Allah akan ni'imomin da ya muku. To sai Allah ya ce
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
أحسنتم لأنفسكم.
Wa in asa'tum falaha. Allahu akbar.
فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Asa rabbukum an yarhamakum.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi ai auhaina Ila bani Isra'ila fil kitabi. Allah ya ce mun yi wahayi wa banu Isra'ila, mun ba su labari a cikin littafin Attaura, la tufsidunna fil ardi marratayn, cewa za ku yi mummunan barna a bayan ƙasa har sau biyu. Allah ya ba su labarin wani abu da zai faru da su. Jama'a, mun fahimta? Kamar mu ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyukan ba mu labarin abin da shi ma bai gani ba. Sinfani min ahlin nari lam arahuma. Allah ya ce akwai waɗansu 'yan wuta kala biyu. Annabi ya ce da su zo a ƙarshen duniya, lam arahuma. Annabi ya ce amma ni ma ban taɓa ganin su. Kasiyatun ariyatun, waɗansu irin mata ne da su zo a ƙarshen al'umma. Annabi ya ce sun sa tufa a jikinsu amma ana ganin tsiraicin jikinsu. Annabi ya ce ni ban gansu ba amma da su zo. Annabi ya ce ‘yan wuta ne. Kasiyatun, sun sa tufa, ariyatun, amma ana ganin shaf ɗin jikinsu da tsiraicin jikinsu. E, ita in ta yi wanka, wanka ya yi kyau, irin abin da ubangijinta ba so ita kuma shine adonta. Abin da annabinta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayi so, to ita kuma shine wanka a wajenta. Eh, malam, wanka an yi wankan banza. In dai wanka sai ka saba ma Allah kafin a ce wanka yayi, wanka bai yi ba. Wanka bai yi ba. In dai wankan da zaki yi har sai kin yi wankan da Allah bayi so, manzon Allah bayi so, wannan shine wanka, wanka bai yi ba. Wankan da sai kin saba ma Allah, wanka bai yi ba. To kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labarin wani abu ne da zai faru, amma ya ce ni ma ban gansu ba. Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, mun ba da labari wa banu Isra'ila a cikin littafi, la tufsidunna fil ardi marratayn, cewa za ku yi fasadi, za ku yi mummunan sabon Allah a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'lunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri ta hanyar barna da ta'addanci iyakar wucewa. Allah sai ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan wa'adin farko na wannan sabon Allah ya zo, ba Allah ya ba su labari ba za su tsunduma a cikin sabon Allah har sau biyu. To idan na farkon lokacin ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah ya ce zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi mai tsanani, fajasu kilalar diyari, ai fatafu kilalar diyari, za su dinga karkashe ku gida-gida da lungunan gidajenku. Ba fa ku fita ku je ku yi yaƙi da su ba, za su bi ku har gidanku, har tsakiyar gidanku, suna karkashe ku. Lungunan da ke tsakanin gidajenku, Allah ce za su dinga bi suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alkawari ne zartacce. In dai kun shiga masabon Allah, Allah ya ce za ku ga kisan kiyashi a wajen makiyanku. Jama'a, kun ji wannan a Qur'ani? Fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, Allah ya ce idan wa'adin farko na saɓon Allah ya zo, banu Isra'ila suka tsunduma a cikin saɓon Allah dumu-dumu, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah ya ce zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi na tashin hankali, fajasu kilala diyar, za su bi ku suna karkashe ku har lungunan gidajenku. Allah ce wa kana wa'adan maf'ula, kuma alkawari ne zartacce. In dai kun shiga masabon Allah, Allah ya ce za ku ga wannan bacin zuciya. Haka ya faru da banu Isra'il. Aka zo aka fada cikin sabon Allah, aka dulmuya a cikin sabon Allah, aka yi mummunan shiga masabon Allah. Sai Allah ya sako musu wani kafiri da ake ce mai Jaluta. Ya zo ya musu kisan ƙare dangi, ya kama matansu bayi ya tafi da su, Ya kama 'ya'yansu bayi, ya kaɗa su gidajensu, ya buge, ya rushe, ya mai da alƙaryarsu kufayi, ya wuce ya tafiyarsa. Ai bayan mutuwan Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine suka zo suka samu annabinsu na wannan lokacin. Labarin na Suratul Baqara. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa.
بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga wa'yansu manyan mutane cikin Banu Isra'ila ba wadda suka zo bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka samu annabinsu, idqalu linabiyyin lahum, suka zo suka ce ma annabinsu ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka nada mana wani komanda da zai jagorance mu mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Kala sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu, kun tabbatar kuna jin idan aka wajabtar muku da yaƙin, aka ce ku fita ku je ku yi yaƙin, ba za ku noke ba? Kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me ke gare mu, me zai hana mu ba za mu fita mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fidda mu daga cikin gidajenmu, an tilasta mana gudun hijira, an raba mu da 'ya'yanmu, an kama su bayi. Suka ce me yasa ba za mu je mu yi yaƙi ba? Da yawan malamin tafsiri suka ce to wannan barnan da Jaluta ya yi musu shine abin da suka ambata. Ba Allah ya ba da labari ba cewa da su yi barna sau biyu? Idan suka yi na farko za su ga kisan kiyashi daga wajen makiyansu. To suna fadawa cikin wannan sabon Allah, sai ga wannan mummunan al'amari ya taso musu. To bayan sun ga wannan ɗanya-ɗanyen aikin, sun ga wannan tashin hankalin, sai suka rusuna, suka tuba, suka gyara, sai suka koma zuwa ga Allah. Allah ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu huwal galabatu wad daula. Allah ce da suka tuba suka gyara, Allah ce sai muka mayar musu da ƙarfin daularsu, gwamnatin ta yi ƙarfi ta yadda waɗannan abokan gaba da suka musu kisan kiyashi yanzu ba su isa su tinkare su ba. Jama'a muna ji? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce sai muka dawo muku da daularku da galabarku akan waɗannan abokan gabanku. Allah ya ce wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka yalwace ku da dukiya da 'ya'ya, aka ƙara musu ƙarfin tattalin arziki, aka ba su 'ya'ya da zuriya masu yawa, ba an kama waɗancan a bayi ba. Allah ya ce waje alnakum akthara nafira, muka sanya ku population masu yawa, gwamnati ta yi ƙarfi, ga ƙarfin tattalin arziki, ga population. Yanzu waɗancan abokan gaba inda za su dawo ba za su kai labari ba. Jama'a kun fahimta? Allah ya ce da suka gyara sai muka dawo musu da zaman lafiya, sai muka dawo musu da ƙarfinsu, sai muka dawo musu da tattalin arzikinsu, sai muka dawo musu da familinsu. Ana cikin wannan tafiyar sai suka sake zirɗewa, sai suka sake komawa sabon Allah. Dama Allah ba ya ba da labari ba? Allah ya ce ba'athnahum, na'am, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Bayan sun gyara, sun tuba, tattalin arziki ya daidaita, al'umma ta samu natsuwa ta daidaita, Allah sai ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata, Kun gyara, kun gyara ne makanku. Wa in asa'atum falaha, in kun munana, Allah ce kun munana ne makanku. Allah sai ya ce fa idza jaa wa'adul akhirati, idan wa'adi na ƙarshen, wa'adi na biyun ya zo shi, ba an yi na ɗaya ba, ga sakamakonsa, sun tuba, Allah ya gyara musu. Allah ya ce fa idza jaa wa'adu ulahuma, idan wa'adin na biyun ya zo shi, liyasu'u wujuhakum, ai ba'athnahum alaikum liyasu'u wujuhakum. Allah ce zan sake turo waɗansu maƙiyanku. Allah ce liyasu'u wujuhakum, su muna na fiskokinku. Duk wadda ka kalli fiskarsa ka san yana cikin damuwa da tashin hankali. Waliyadkhulul masjida, kuma sai sun shiga Baitul Maqdis sun yi fata-fata da shi, kama da kaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a karon farko. Waliyutabbiru ma alau tatbira, kuma da su markaɗe duk abin da suka bi ta kansa, kamfanoninku ne, gidajenku ne, ma'aikatunku ne. Waliyutabbiru ma alau tatbira, duk abin da suka bi kanshi za su buge shi. Allah ya ce asa rabbukum an yarhamakum, Ubangijinku na shirye ya ji kanku ya tausaya muku. Wa in uttum udna, Allah ce in kun koma masabon Allah za mu dawo da bakin ciki da shiga halin kakanikayi. Waje alna jahannama lil kafirina hasira, Allah ce mun sanya jahannama ta zama shimfiɗa makafirai. Jama'a mun fahimta wannan labarin fa a Qur'ani ne. Wannan labarin fa a Qur'ani ba da mu ya faru ba, da Banu Isra'il ya faru. Kana ganin babu hikima da yasa Allah ya kawo mana labarin ya bamu? Ai akwai, shine don mu ɗauki izina.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce duk kissoshin da nake baku a Qur'ani na al'ummomin da suka wuce, Allah ya ce ina baku ne don ku ɗauki wa'azi, abun izina ne, abin ɗaukan wa'azi ne, li ulil albab. Allah ya ce ga masu hankali. Kun ji abin da Allah ya ce? Duk kissar da ka ji a Qur'ani ba kamar karatun jarida bane. Allah ya ce na baku ne, Allah ya ce domin masu hankali su ɗauki izina a ciki. Tsari da Allah ya yi, tsari da Allah ya yi, ba a taɓa ba, ba a taɓa ba. Kana da imani, ka yarda da Allah, kana cikin kula na Allah, ka tsunduma cikin sabon Allah kuma ka zauna lafiya, sai dai idan ta lala. Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin sabon Allah da shiga halin ƙaƙanikayi kamar yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. Kana sa hannu za ka ƙone, kana shiga sabon Allah za ka shiga uku. Jama'a mun fahimta? Allah a Qur'ani yace zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, barna fasadi ya yaɗu akan tudu. Allah ya ce ya yaɗu a cikin ruwa, kashe-kashe, zub da jini, ƙwace, munanan ayyuka. Allah ya ce ga sunan bololo akan tudu. Allah ya ce a jiragen ruwa ma ana yin su. Bima kasabat aidin nas. Allah ya ce kuma waɗannan abubuwa suna faruwa ne saboda laifuffukan da mutane suke aikatawa. Kamar wani ne ya ce Allah to yaya baka taimake su ba? Ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ce don su ɗanɗani sashin abin da suke aikatawa. Sai ya ce la'allahum yarji'un, ay la'allahum yatubun. Allah ya ce ko da su tuba su gyara. Jama'a kuna ji? Zaharar fasadi fil barri wal bahr, kashe-kashe da miyagun ayyuka Allah ce sun bayyana akan tudu, gashi ana yi akan hanya, gashi ana yi a cikin gidaje. Wal bahari, Allah ce a cikin jiragen ruwa, a teku ma ana yin su. Bima kasabat aidin nas. Allah ce duk wannan masifan kuma abin da ya jawo shi, abin da hannayen mutane yake aikatawa na saba ma Allah. Li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, wannan abin da ke faruwa da su kuma Allah ya ce don su ɗanɗani sashin abin da suke aikatawa na laifuffukan su, ba fa duka ba, sashi na abin da suke aikatawa na laifuffukan su.
Allah ce la'allahum yarji'un, ko da su dawo su tuba su gyara, in ji Allah. Babu wata al'umma, babu wata al'umma, babu wata al'umma da za ta tsunduma a cikin sabon Allah kuma ta zauna lafiya. In ma kana wannan tunanin, kana ɓata lokacinka ne. Kasan mu abinda mutanenmu suka yardar ma kansu shine ɗan iskan bara har yanzu ɗan iska ne, magulmacin bara magulmaci ne har yanzu. Duk laifuffukan da muke haka muke yin su, amma muna so a yi addu'a abu ya gyaru. Ai in ka mara yadda da haka ma baka san waye Allah ba. Shi Allah ka'idar da ya ajiye, la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim.
لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin, Allah bai canza wa mutane wani yanayi da suke rayuwa a cikinsa, hatta yugayyiru ma bi anfusihim, har sai su sun canza irin yanayin da suke rayuwa a cikinsa. Wannan ita ce gaskiyar abin da ya zo a Ƙur'ani, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musibatin, ba abinda zai same ku na wata masifa, Allah ce illa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, ba abinda zai same ku na wata masifa, Allah ce face abinda hannayenku suka aikata shi ya jawo muku. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika.
من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
In dai kaga wani abu ya ritsa da kai, Allah ce kai ka dama kanka. Adawa laifi ya kai su ya baro, Samudawa laifi ya kai su ya baro, mutanen Annabi Lut laifi ya kai su ya baro. Duk inda ka ji an birkice su, an halakar da su, me ya ja musu? Laifi. Laifi, abin da ya ja musu laifi. In dai za ka saba ma Allah, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. In dai za ka saba ma Allah, ba za ka zauna lafiya ba. Kasan wani cewa da za a yi ma irin yanayin rayuwa da hali da al'umma take ciki, a tuba a koma zuwa ga Allah a gyara, Allah zai gyara, shi haushi yake ji. Baya so a ce a koma zuwa ga Allah. Ba akwai wanda ya taba bada misali ba, ya ce to kuna ta cewa a koma a tuba a koma zuwa ga Allah kafin abubuwa su gagara, to ƙasa kaza da ba ta bin Allah ita kuma me yasa abin bai faruwa? Waccar ƙasan ma da ba ta bin Allah, yana ta nuna waɗansu ƙasashen Turai. Ka san abin da ya same shi? Bai san Allah ba ne. Shi Allah ai ba haka yake ba. Shi Allah ai ba haka bane. Ko 'yan iska 10 ka gani suna iskanci, kowa da irin wadda ya fara yau kwana 3 da wadda ya fara yau, hukuncinsu daban-daban. Yanzu da Fir'auna da Ƙaruna, hukunci da Allah ya musu?
وعادا تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Fa kullan akadna bi dhanbihi.
قارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fa kullan akadna bi dhanbihi.
بذنبه.
Fa minhum.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم
Wa minhum man agraqana.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan da Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce waɗansu sassa na gidajensu ai ya bayyana gare ku. Wa zayyana lakum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddakum anis sabili, sai ya kange su daga hanyar Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ya ce amma suna da basira da za su gane gaskiya. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce haka Karuna da Fir'auna da Hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat, haqiqa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu, wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce basu bi ba kuma basu tsere mana ba. Fa kullan akadna bi dhanbihi, ai fa kullu wahidin minhum akaznahu bi sababi dhanbihi. Allah ya ce kowane ɗayan su mun yi mai hukunci da irin laifinsa. Kun ji abin da Allah ce? Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikinsu akwai waɗanda muka tura wa guguwa, Adawa kenan, domin su ƙarfi suke ji, da Allah ya tashi hukunta su sai ya tura musu guguwa. Kwana 8 ta yi, kwana 7 da ini 8 tana kaɗa.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Fa kullan akadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alaihi hasiba. Allah ya ce daga cikin su akwai wadda muka tura wa guguwa, su ne Adawa. Wa minhum man akazathu sayhatu. Allah ya ce akwai wadda muka sake matsawa. Wa minhum man kasafna bihi al-arda, akwai wadda muka fasa ƙasa ta nitse da shi, Karuna. Wa minhum man agaraqana, akwai wadda muka nutsar a teku. To ba don waɗannan sun yi laifi an musu hukunci kaza shine waɗancan ma in suna yi irin shi za a musu ba. Haka ba haka Allah yake ba. Ƙaruna jigo ne a gwamnatin Fir'auna, amma shi ƙasa ne ta nitse da shi. Fir'auna kuma ruwa ne ya kashe shi. Adawa ga mutanen Annabi ba kife su akai ba. In dai kana cikin sabon Allah ba za a barka ba. To amma karka ce kuma to ai wane ga abin da yake ciki, mu kuma ga abin da muke ciki. Sannan kuma aje mu mun yi laifi an jarabce mu, so sun yi laifin ba a jarabce su ba. Wannan shi yake nuna Allah ya bar su? Nan ma baka san istidraji bane, baka san talala bane. Wata rana Sayyidina Umar ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ƙaurace wa gidansa da ya yi na wata guda sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar da ya ji labari sai ya tafi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya je sai ya ga wajen kwanciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taburmar da Annabi ya kwanta a kanta ta shata jikinsa, zanenta ya fito. Fakultu ya Rasulallah, Umar ya ce sai na ce ya manzon Allah, ud'ullah an yi wasiya ala ummatik. Manzon Allah, ka roƙa mana Allah, ka roƙi Allah ya yalwata ma al'ummarka su ma su samu walwalar duniya da jin daɗin duniya. Fa inna Farisa war Rum, ya ce ga can Farisa ga can Rum, utu duniya, an ba su duniya, suna walwalar duniya, wa hum la ya'buduna Allah, ba sa bauta ma Allah. Ya dace da misalin wannan mutumin ko bai dace ba? To gashi nan a cikin Sahihul Bukhari. Ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, ud'ullaha an yuwassi'a ala ummati, ka roƙa ma al'ummar ka Allah ya yalwata mata, ita ma ta samu wadata ta fantama. Fa inna Farisa war Rum, domin ga can Farisawa ga can Rumawa, kad wusi'a alaihim, an yalwata musu duniya, abinda suke so suke gudanarwa a rayuwa. Wa utu duniya, kuma an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, kuma ba sa bauta ma Allah. Annabi yana kishin gida sai ya tashi ya zauna. Wa kana sai ya ce aw fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Yace ya dan Khattab, kana da kokonto ne akan imanin mu?
Sayyidina Umar ya ce ka nema mun gafara manzon Allah. Ya ce ula'ika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim dunya. Ai waɗanda kake nunawa kace suna cikin walwala, suna zaune lafiya, komai na gudana yadda ya kamata, waɗansu irin mutane ne ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim dunya. Duk abin da za a mora a lahira su an gaggauto musu da nasu ne an ba su a duniya. Yanzu kai da ka karanta wannan, idan wani musulmi na laifi aka taba shi, wani kafiri yana laifi ba a taba shi ba, sai ka ce me yasa ba a taba wancan ba? Jama'a mun fahimta? Ula'ika qaumun, Allah ya ce ai waɗancan da kake nuna mun din waɗansu mutane ne ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim dunya, an gaggauto musu da duk daɗaɗan abubuwa da ake jin daɗi a lahira ne su aka ba su nasu a duniya. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza ra'aita Allah yu'ti al-abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi fa inna ma huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba ma bawa abin da yake so a rayuwar duniya, tana garawa, komai na tafiya daidai, ala ma'asihi, kuma bawan na kan saba ma Allah, fa inna ma huwa istidraj. Annabi ya ce kar ka raba ɗaya biyu, talala Allah ya mishi. Wannan kuma ba mu so mu kai zuwa wannan, a ce ba a tuba ba, ba a gyara ba, komai ya dawo daidai, to wannan kuma an kai ƙarshen rashin rabo.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da bayi, lokacin da waɗannan kafirai suka yi watsi suka mance da abin da ake musu wa'azi da shi. Allah ya ba da labarin al'ummomi ne waɗanda aka halakar da su. Allah sai ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi suka mance da abin da ake musu wa'azi da shi. Ku ji sai Allah ya ce fatahna alaihim abawaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofan kowane walwala da jin daɗi. Jama'a kun ji? Lokacin da suka ƙi Allah, suka ƙi wa'azi, suka ƙi su bi manzanninsu, Allah a ƙur'ani ya ce fatahana alaihim abawaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofar kowace irin walwala, hatta idza farihu bima utu, sai da suka ji daɗi suka yi alfahari da abin da aka basu, akadnahum bagtatan, Allah ce sai muka kama su kwatsam, fa idza hum mublisun, sai ga su a cikin yanayi na ɗimuwa da gigita. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ku zama cikin sabon Allah kuma ku zauna lafiya. Waɗannan ukubobi kuma Allah na kawo su ne domin bayi su tuba, su gyara, su koma zuwa ga Allah. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum
أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ya ce wai ba su lura ne kowace shekara sai an jarabce su da fitintunu daban-daban sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubun. Allah ya ce sannan ba za su tuba ba, wala hum yadhakkarun, sannan ba za su wa'astu ba. Ashe kenan abinda Allah ke buƙata daga bayi shine su tuba su koma zuwa ga Allah, sai abubuwa su daidaita. Yanzu ba gashi Banu Isra'il ba da muka karanta labarinsu, da suka tuba suka gyara suka koma zuwa ga Allah, Allah ce thumma radadna lakumul karrata alaihi, sai muka dawo musu da ƙarfinsu da daularsu. Jama'a mun fahimta? Wannan ba yana nuna cewa wadda ya yi sakaci yana shugaba ko jagora ba abin zargi ba ne, ko kuma cewa Allah zai bar shi.
Don mutane sun saba ma Allah an jarabce su da azzaluman shugabanni, to wannan kuma ba shi ke nuna shugabannin sun tsira a gun Allah ba. Jama'a, mun fahimta? Kasan duk wanda ya sa son zuciya haka yake kallon karatun. Su waɗanda su ne abu ya lalace a hannunsu suna jin daɗi a ce sai an koma zuwa ga Allah kafin abu ya gyaru. Su kuma waɗanda abin baya hannunsu suna jin haushin a ce sai an koma zuwa ga Allah. Jama'a, mun fahimta? To shi addini ai ba haka ba ne. Allah ai ba mutum ba ne. Ba gefen da zai yi abin da ba daidai ba Allah ya bar shi. Yadda talaka ya saba ma Allah aka jarabce shi da mummunan yanayi, haka shugabanni da suka yi zalunci Allah ba zai bar su ba. Annabi ya ce a ɗauki mutum a kai shi sama, a sako shi daga sama ya kacancane, tsuntsaye su cafe namansa kafin ya iso ƙasa, ba ya watse ya tarwatse ba, ya fi mai sauƙi akan a kai shi gaban Allah ya jagoranci mutane bai musu adalci ba. Jama'a, mun fahimta? Eh, ƙwarai. Duk wannan abin da kake gani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba wani mutum da zai zama jagoran mutane 10, iya waɗanda ya shugabanta mutum 10 ne. Annabi ya ce face a ɗaure za a kai shi gaban Allah ranar alkiyama, adalcinsa ya warware shi ko ya halakar da shi, ko zaluncinsa ya halakar da shi. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa khamsun idza butulitum bihinna, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce akwai waɗansu masifa guda biyar idan kuka fada cikinsu, Annabi sai ce ina neman tsarin Allah kar ku haɗu da wannan masifa. Lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Alfasha ba za ta bayyana a cikin waɗansu mutane ba har su bayyanar da ita a fili, ana yi ana yi, illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face annoba ta fantsama akan waɗannan mutane. Wal auja'i allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da kuma cututtukan da ba su shuɗe akan magabatansu da suka gabata ba. Annabi ya ce in dai alfasha, zina ne, luwaɗi ne, maɗigo ne, waɗannan munanan ayyukan ne, ba za ta taɓa bayyana a cikin waɗansu mutane ba hatta yi ulinu biha, har kuma su bayyanar da abun a fili, an san ana yinsa, gashi ana yinsa, illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face annoba ta fantsama akan waɗannan mutane. Wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtuka waɗanda ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanninsu da suka shuɗe. Annabi ya ce in dai za ku yi alfasha, Annabi ya ce za ku ga annoba, Annabi ya ce za ku ga cututtukan da inda za a tada kakanka a ce ka san ciwo kaza da kaza, zai ce bai san su ba. Eh, Annabi Muhammadu manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Yanzu akwai shekaran da za a yi shekaran ta kare baka ji sabon ciwo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wallam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, a yi noman yaƙi, an sake yi ba fita, an sake yi ba fita, wani sai ya kawo kai sai ruwa ya ɗauke, in ruwa bai ɗauke ba ƙwari su zo, wani yanayi ya zo. In mutane da su tauye mudu da skeli, Annabi ya ce illa ukhidhu bisinin, sun dinga ganin fari daban-daban, wa shiddatil ma'una, Annabi ya ce da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, da kuma zalincin shugabanni a kansu. Waɗannan abubuwa guda uku, Annabi ya ce in dai za a tauye mudu da skeli, Annabi ya ce za ku gansu keke da keke.
Na farko fari, kullum damina kuka. Na biyu shiddatil ma'una, abinda naira 100 zai saya yanzu in kasa 150 ma ba zai saya ba. Wa jauri sultani alaihim, annabi ya ce kuma da ku gamu da azzaluman shugabanni. Tauye mudu da skeli, ka san mutanenmu idan aka yi mudun tauye mudu da skeli sai su dinga kallon 'yan awu. Tauye mudu da skeli ya shiga cikin awu. Tauye mudu da skeli ya shiga cikin abin da duk ake ɗora shi akan skeli. Shinkafa ce za ka ga an rubuta 50 kg, in aka ɗora ta ka samu 45. Haka ne ko ba haka ba? Tauye mudu ya shafi wadda zai tafi aiki, a ka'idar aikin ƙarfe 8 yana ofis, amma sai 8:30 ko 9 shi shiga ofis, shi ma matsala ne a al'umma. Ya shafi wadda ƙarfe 4 zai tashi, amma ƙarfe 3 ko 3:30 ya bar ofis, shi ma tauye mudu. Kafintoci suna tauye mudu, teloli suna tauye mudu. Idan aka ba wa mace 500 ta yi cefane a gidanta, sai ta yi na 450, ta tauye mudu. Ta tauye mudu. Jama'a mun fahimta? Tauye mudu, al'imamu Malik ya ce ya shiga kowane gefe, duk wani abu da za ka tauye ya shiga cikinsa. Lokaci ne, abinci ne, skeli ne, wani alkawari ne, to du ya shiga cikin tauye mudu. Annabi ya ce to za a gamu da wannan mummunar ukuba. Yanzu ba gashi ana taskas na mai ba. Wani zai ɗauko man a ƙa'idar da suka yi da gwamnati, a kan farashin da suka yi da gwamnati, zai ɗauko lita 60,000 misali a tankarsa, sai ya zo gidan mansa da yake cikin gari, sai ya sauke lita 20,000 ko 30,000 wadda za a sai da shi 165. Sai a ɗauki lita 30,000 sai a kai shi bayan gari, sai a je a sai da shi 200 ko 210. Jama'a mun fahimta? Kai, Allahu akbar. Alhaji an ji kunya, Alhaji an ji kunya, an ji kunya. Za ka samu tun da aka buɗe gidan man da safe, mala da mu, tun ƙarfe 6 ake shan man har ƙarfe 6 na yamma, za ka samu duk wadda ya zo ya sha mai a gidan man, shi mai gidan man ya fi shi kuɗi. Zalincin ka ya ƙare akan 'yan acaɓa da 'yan keke napep. Malam, zalunci ya ƙare akan 'yan keke napep, zalunci ya ƙare akan 'yan kabu-kabu. Ka mallaki abin da ya fi biliyan, wannan ya haɗa balance da zai ci abinci da shi bai da shi. Saboda haka man sai a raba gida biyu, rabi a sa a cikin gari, rabi a kai shi bayan gari. Da na cikin garin da na bayan garin kowanne farashinsa daban-daban, amma kuma an ɗauko shi ne a maɗauka ɗaya. Da a haɗu a gaban Allah. Duk tsadan fetur ɗin, in talaka ya mutu ba shi kenan ba, sai dai ya je ya jira ka a wajen Allah. Wani in ya sha man, man sagir, wani in ya sha man a kan keke napep ɗinsa ko a kan mashin ɗinsa, wallahi daga gidan man zai je ya gamu da haɗari ya mutu, kuma ka cuce shi. Ai abin da Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa kenan, ya ce inni arakum bi khairin.
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Inni arakum bi khairin, ya ce wa mutanensa na lura kuna da wadata, yaya za a yi mai kuɗi yana cutan talaka? Kai kafi ƙarfin abu, amma duk da wannan abin, amma dai na san al'ummar mu ta san akwai jajirtattun da duk yadda mai ɗin yayi skas sukan sayar a gidajen mansu a wannan farashi. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma dukiyarsu yaukaka da haskaka.
Duk da wannan masifar, akwai waɗanda a hakan sukan kawo gidan mansu kuma su sayar a wannan farashi. Wata rana gidajen man duka za a kai man an zuba, a wayi gari Alhaji ya rasu. Wallahi wallahi Alhaji, wata rana ana ba da mai a gidan manka, mai ba da man zai ji labarin ka mutu. Wata ran manajanka ya zo ya buɗe gidan man yana ba da man, za a bugo mishi waya a ce mishi fa Alhaji ya mutu. Ka shirya ma kanka alkhairi, ka shirya ma kanka alkhairi. Man nan ko baka ci riba a kansa ba, a ce yadda ka ɗauko shi ka mai da kuɗinka, tunda a cikin al'ummarka ka bayar, ai ka ci riba, ai ka ci riba. Magana da za a yi ana faɗan alkhairi, ana maka addu'a, wallahi ya fi ƙarfin wannan abin da za ka samu. Jama'a mun fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba da su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu. Walam yamna'u zakata amwalihim, Annabi ya ce ba da su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni'ul qatara min sama, face an hana ruwa daga sama. Walaulal baha'im, Annabi ya ce in ba dun dabbobi ba, lam yumtaru, ba za a yi ruwan sama ba. Akwai ruwan da kake gani ake ba don ko ake ba. Annabi ya ce in dai za a hana zakkar dukiya, in da ku hana zakkar dukiyarku, to Allah zai riƙe ruwan sama, ba don dabbobi da suke jeji ba, ba don dabbobi da suke rayuwa wadda su ba wadda zai ba su ruwan ba. Annabi ya ce da Allah ba zai saukar da ruwa ba. Shi yasa yake ji an ce yau sati 2 ba ruwa, dama ku ba don ku ake yi. Jama'a mun fahimta? Walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi, mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akadu ba'd ma fi aidihim, face Allah ya dora abokin gabansu a kansu, su ƙwace su karɓi sashin abin da ke hannunsu, ya zama tattalin arzikin kuma a hannun makiyinku yake. Makiyanku su ne suke control na tattalin arzikinku. Annabi ya ce in dai ba za ku bi Allah da manzan Allah ba, to da ku bi makiyanku. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ba da ku bi Allah da manzan Allah ba, Annabi ya ce da ku bi makiyanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma lam yahkum a'immatuhum bi kitabillah, matuƙar kuma shugabannin mutane ba da su yi hukunci da littafin Allah ba, wa ya takayyaru fi ma anzalallah, su dinga canki canki ma abin da Allah ya saukar, abu kaza a ce ayi na Allah, abu kaza a kina Allah, abin da ya dace da interest ɗinsu su ce to ayi na shari'a, abin da ya saba ayi wadda son zuciya ya zo da shi, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum. Annabi ya ce face Allah ya sa rigimarsu da yaƙe-yaƙensu duk a tsakaninsu. Masallacinsu ɗaya, garinsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, ƙasarsu ɗaya, jiharsu ɗaya, yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu. Yanzu wannan hadisi bai fito da saƙonni da yawa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da digadiginmu akan imani da ayyukan alkhairi. Asa rabbukum an yarhamakum, Ubangijinku na shirye jikanku. Wa in uttum udna, idan kun koma zuwa ga laifuffuka da sabon Allah da kafirci, Allah ce mu ma za mu koma zuwa ga azabtar da ku. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira, Allah ce mun sanya jahannama ta zama shimfiɗa ga kafirai. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.